Ƙasar Iran ta shirya tsaf saboda yaƙi da ƙasar Isra'ila, kamar yadda suka sanar a jiya, suka ce sun shirya tsaf, duk wani makamin da suke buƙata sun riga da sun mallake shi daga ƙasar Rasha, daga ƙasar China. Sun kuma roƙi 'yan ƙasar Iran akan cewa idan suna tafiya da makamin da suka siyo daga ƙasashen Rasha ko China, suna wuce da shi inda za su je su ɓoye shi, suna roƙon 'yan ƙasa su daina ɗaukan bidiyo ko hoto suna posting a Facebook da kuma TikTok da kuma social media. Sun roƙe su ne a jiya, inda jami'an tsaron ƙasan Iran suka roƙi mutanen ƙasan su daina ɗaukan sirrinsu suna bayyana wa abokanan gaba, wato su daina ɗaukan hotuna na makaman yaƙin da suka siya daga ƙasan China da Rasha suna posting ɗinsu a social media saboda su nuna wa duniya cewa ƙasan Iran ta shirya. Ya ce wannan nuna wa sirrinka ne wa abokanan gaba, don haka wannan abun bai dace ba, suna roƙon 'yan ƙasa su daina wannan halin. A shekaran jiya kuma aka gani cewa ƙasar Iran, ƙasar Rasha, sojojin saman ƙasar Rasha suke koya wa sojojin saman ƙasar Iran yanda za su tuƙa jiragen yaƙi na Su 15, Su 35, wato jirgin yaƙi na zamani, yanda za su koyi yanda za su yi yaƙi a sararin samaniya. Sojojin ƙasar Rasha, sojojin saman ƙasar Rasha suke koya musu yanda za su koyi yaƙi, suke nuna musu. An ga cewa ƙasar Rasha suna nan a ƙasar Iran, sojojin ƙasar Rasha suna nan a ƙasar Iran suke koya wa sojojin ƙasar Iran yanda za su tunkari abokanan gaba, kuma ake koya musu yanda za su yi harbe-harbe a sama, kuma yanda za su kai, wato yanda za su yi yaƙi da jiragen sama na jirgi wanda ake kiran shi F-35 a ƙasar America. Sannan kuma a bisani ƙasan Iran sun gano cewa traffic CCTV na traffic, wato wannan kyamara CCTV na traffic, ƙasan Isra'ila ta ɗauki wannan hoton shi da kuma yanda kalan da suka siye shi a ƙasan waje, sun je sun yi manufacturing ɗin shi, suna ɗaukan bayanan sirrinsu. Ta nan suka yi amfani da shi yaƙin nan da suka yi kwana 12, tun yaƙin da suka yi watan 6, kwana 12 da suka yi suna faɗan nan. Wannan kyamara CCTV kyamara na traffic light ɗin nan shi suka yi amfani da shi, suka ɗauka suka ringa ganowa inda bayanan sirrinsu da suka ɓoye da kuma wanda suke meeting da kuma inda suka ta meeting na jami'an tsaro na ƙasan akan yanda za su kai hari wa ƙasan Isra'ila. A nan Isra'ila ta bankaɗo bayanan sirrin, suka ce sun gano cewa da yake CCTV ba manufacturing ƙasan Iran ba ne, ba ƙasan Iran ba ne take ƙera CCTV, ƙasan Germany ne suke ƙera CCTV da kuma sauran ƙasashe. Ya ce sun gano cewa ƙasan Iran, Isra'ila sun yi amfani da wannan CCTV su wurin gane inda manya-manyan su, har yanda aka kashe babban janar na soja na ƙasan Iran, aka kashe shi, aka ce an yi amfani da wannan CCTV ne da suka sato fasaha, suka ɗauki hoton shi, suka je suka ringa leƙen asirin shi a ƙasansu. Don haka suka ce za su yi watsi da duk wani CCTV kyamara da suka siya a ƙasansu, za su siyo, za su yi manufacturing, wato su ma za su ƙera wani CCTV wanda sun ƙera shi ma, suka ce za su fara amfani da shi saboda suna tsoron cewa ƙasan Iran, ƙasan Isra'ila za su ringa satan fasahansu, suna kai musu hare-hare, suna sanin sirrinsu na ƙasansu. A bisani ƙasan Iran ta ba wa ƙungiyar Hezbollah 1 billion US dollars, kuma ta yi wani hanyar da za su ringa kai musu makamai ta gefen ƙasan Turkey, wanda za su ringa kai makamai wa Hezbollah zuwa ƙasansu. In kun iya tunawa, ƙasar Iran ta kai makamai kusan 400 missiles guda 400, guda 4,000, sannan kuma sun kai drones, jirgi mara matuƙi guda 250 wa Hezbollah, kuma sun ba wa Hezbollah kuɗi ya kai kuɗin shi 1 billion US dollars, wanda su ci gaba da ƙoƙarin su ga cewa su ma sun yi arming ɗin kansu, wanda ƙasar America suke ƙoƙarin su yi disarm ɗinsu, wato su ƙwace musu makamai through ƙasar Isra'ila suke yaƙan su, suna ƙoƙarin su haɗa ƙafa, wato su haɗa kai da gwamnatin ƙasar Lebanon saboda a yi ƙoƙari a ga cewa an ƙwace makamin 'yan ƙungiyar Hezbollah. Inda Hezbollah ta kira shugaban ƙasan Ƙasanta, wato shugaban ƙasar Lebanon, akan kar ya yarda a yi amfani da ƙasan Amerika da Isra'ila wurin ƙwace musu makamai, saboda abokanan gabansu ne. Sannan mai ba wa shawara wa Ayatollah Ali Khamenei ya fito ya caccaki Donald Trump, inda ya ce Donald Trump idan yana tunanin cewa za su yi amfani da ƙarfin makamai da ƙarfin soja da su da ƙasar Isra'ila don su gama da ƙasar Iran, ya ce ba zai yiwu ba, sun gwada sun ga cewa ba za su iya ba. Ya ce ba a samun zaman lafiya ta ƙarfi, sai dai ana samun zaman lafiya ne ta amfani da peaceful way, wato ta zaman lafiya, a yi amfani da zaman lafiya sannan sai a samu zaman lafiya. Amma yin amfani da tashin hankali ba zai taɓa samu, ba a taɓa samun zaman lafiya ba. Don haka ya ce su ba wai ba sa so su zauna da America akan maganar nuclear weapons ba ne. Za su zauna, amma sai an bi abin da suke so. Ba sa son a yi zama wanda za a cuce su, wanda za a bi ra'ayin ƙasar Isra'ila. Su ba su yarda ba kuma ba za su yi wannan zaman ba. Amma in ana so a zauna ne saboda a tattauna in their own terms, wannan ba wani matsala, wannan ba wani matsala, za su zazzauna. Amma fa hakan ba zai sa su ajiye ƙera makamansu na nuclear weapons ba. Wato enrichment nuclear weapons, inganta makamashin nukiliya, ba zai sa su daina ba. Suka ce tun lokacin da ƙasar America ta yi amfani da B2 bomber, jirgin B2 bomber, wurin kai musu mummunan hari a cibiyar inganta makamashin nukiliya na Natanz, Fordo, Isfahan. Amma America ba ta yi nasara ba wurin murƙushe wannan cibiyan, sai dai an hanyar shiga ya lalace, amma ba ta yi nasarar murƙushe wannan ba. An gano cewa ƙasar Iran ta yi amfani da wani wuri daban wurin ƙera sabon cibiyar inganta makamashin nukiliya, wani sabo wanda su ƙasan Iran ne suka ƙara gina wani daban. Wanda su ƙasan shi ne zai kawo sanadiyyan faɗa ɗin ma tsakanin ƙasar Isra'ila yanzu, wanda za a gwabza faɗa na biyu tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran. Shi yasa Iran ta ce ta shirya tsaf, duk wani makamin da ake yin suna da shi. Sun ce sun shirya tsaf, suna da tsammani kuma suna da labarin cewa ƙasar Isra'ila za ta iya kai musu hari a koyaushe. Sun shirya tsaf, za su iya kai musu hari a koyaushe. Don haka suka ce sun shirya tsaf, duk wani harin da ƙasar Isra'ila za ta kawo, to bismillah ta kawo, amma su sun shirya fa, kuma sun san cewa at any way Benjamin Netanyahu ya ce wannan faɗa tsakaninsa da ƙasar Iran yana nan kuma za su fara kwanan nan, amma sai dai ba a faɗi kwanakin da za a fara ba. Amma su ɗin ƙasar Isra'ila sun ce za su fara faɗan nan kwanan nan tsakaninsu da ƙasar Isra'ila, saboda sun ce in dai suna raye ba za su taɓa barin ƙasan Iran ta mallaki makamashin nukiliya ba, ba za su taɓa bari ba. Suka ce ba su taɓa bari ƙasar Isra'ila ta mallaki makamashin nukiliya ba. Kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina ba, ku danna min subscribing.